Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Arewa kashi na 21. Zaune ta gan shi da wayansa a hannu yana duba BBC. Zama ta gefensa ta ɗora kanta bisa kafaɗarsa ta ce, "Good morning, Hamma." "Morning, kin tashi lafiya?" "Lafiya, Hamma, dama breakfast ne na haɗa maka, shine na ce bari na zo na kira ka. 'Cause na yi booking a spa and ina son na je da wuri, kuma motan can da ka ce in ringa hawa ta samu damuwa. Ko za ka ɗan ajiye ni idan ka gama?" Murmushi wanda ya fito da haƙoransa masu kyau ya ce, "Su ‘yar mata na, dama haka mata ya kamata ta nemi alfarma gurin mijinta, babu wata ‘yar shagwaba da karairaya hakan nan." Ƙasa sai da idanunta jin abin da ya faɗa ɗin wanda ya bata kunya sosai. Taɓa baki ya ce, "Wai kunya, wai Jasmine ne take jin kunya yau. Kuma no wonders. Okay, mu yi breakfast ɗin sai na kai ki ɗin." Yana ƙoƙarin fita ta riƙo hannunsa, still idanunta a ƙasa. Jiyowa ya ɗaga mata gira ya ce, "Ko za a bani morning kiss ne?" "Thank you," shine abin da ta faɗa. For standing by me the other time a airport." Jawo ta ya haɗe ta jikinsa har suna jin numfashin juna. Ɗan gasping ta yi 'cause ba ta yi expecting ba. Short kiss ya ba leɓanta wanda hakan ya sa ta rufe idanunta gamgam. "It's my duty, dear wife, tunda kin ƙi ki tsaya mana akan auren nan, kin nace sai ni ɗin. I had no option da ya fi na rungumi salama since I've started falling for you, I guess. Wannan na haƙura tunda already wata ta riga da ta yaɗa a gurin aiki cewa matana ne. And I've been chasing her for years, so an riga da an ɗaure ni. Mu je mu karya ko?" Ya ƙarasa yana mai bata wani kiss ɗin a goshi. Kamar wata mutum mutumi haka ta kame a gurin har ya fita a ɗakin. Idan kunnenta ya ji mata daidai, to cewa ya fara santa. Ko dai bata ji da kyau ba ne. Amma fa hakan ya ce, but did he mean it? Don wani halayyarsa ta yanzu har mamaki take bata. Idan ta ga wai shi ne fa Mashuram dai wanda ba ma ya son wasa da ita. Fita falon ta ta gansa har ya zauna ya fara shan black coffee ɗinsa da sandwich da ta haɗa masa. Kicin ta shiga ta ɗauko cake ɗin da ta yi storing a fridge, ta dawo ita ma ta zauna don yin nata breakfast ɗin. Milk coffee ɗin ta fara sipping bayan ta yi bismillah. Shiru suke karyawan, babu wanda ya magana. Bayan ta gama ne ta ce, "Zinatu ko me take? Bari na kira ta ta karya." "Kar ki kira min wannan ƙazamiyar fuskar nan, idan tana son karyawa ai za ta nema don kanta. Amma sai bana gidan nan ko falon nan, 'cause the last fuskar da nake so gani a yanzu ita ce tata. Ki ƙarasa shiryawa ki fito mu je idan baki fasa ba." Da mamaki ta tashi ta kwashe abin da suka bata tana saka kala-kala akan abin da ya haɗa su ɗin. Dan ta kula yanzu inda yana guri Zinatu ba ta zuwa. Ko ta kira ta ba za ta zo ba har sai in dai baya nan. A maganarsa ta fahimci akwai wani abu da Zinatin ta masa. Ko ta fito zaune ta gansa a falo, jikinsa sanye da polo shirt navy blue da bakin sweat pants baki. Kallanta da wani irin yanayi ya ce, "A haka zaki fita?" Kallon jikinta ta tana mai son ta ga menene aibin shigar tata. High waist skirt ne jikinta da riga mai jikin damisa, sai ta saka gyalenta mai ɗan girma. "Yes," ta bashi amsa ko bai yi ba. "Wai ke baki da hijab ne don Allah? Ki je ki saka wani don Allah. Wallahi bana son ganin ki a waje hakan nan. Musamman a gurin aiki, bai sai yadda na yi despising abin ba." Bata kuma cewa komai ba, ta koma ɗakinta ta ɗauko jilbab ɗinta mai haɗe da gyale nude color ta saka ta fito. Tun daga sama har ƙasa yake kallon ta kafin ya ce, "Kin yi masifan kyau cikin hijab ɗin nan. Sosai ‘yar matana, yanzu mu je ko sarauniya ta?" Murmushi ta yi ta gaba tana jin kanta na wani irin girma. Wai ita Shirin da yake ma wannan tarairaya wanda bata ma san ta yaya hakan ya fara ba. Ita dai kawai ta tsince su cikin yanayin. Shuru ya fara tukin motar, babu wanda ya ce wa kowa komai. "What do you mean with you've started falling for me?" Ta tsinci kanta da tambayarsa. Bai ce komai ba illa canza titi da ta ga yayi sun doshi VI. Yar dariya ta yi ta ce, "Hamma, na manta ban faɗa maka ba, inda nake zuwa ba ai ba a Victoria Island ba ne, a Lekki ne." "Na sani," ya bata amsa yana mai ci gaba da tukin shi. Bai kalle ta ba, bai kuma ce mata komai ba. Zafi ta fara ji a jikinta duk da kuwa AC ɗin da yake yi a cikin motan. Hannu ta ɗora kan sandwich ɗin wanda ya daidai da lokacin da shi ma ya ɗora hannayensa suka haɗu. Dagowa ta suka haɗa ido, lokaci guda suka haɗa baki wajen faɗin, "It's hot in here." Janye nasa hannun ya mai da hankalinsa kan titi. Dan shi kansa zafin yake ji da wani yanayi da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Ga wani ƙaruwa da ya yi lokacin da hannayensa suka haɗu. Wani estate ta ga yayi horn, gate securities biyu sun zo don identifying wane ne, duba da manyan mutane ke cikin estate ɗin. Suna ganin shi ne suka masa ɗan fadancinsu, ya ciro kuɗi a aljihu ya basu, wanda ya ma saba baya iya zuwa bai musu alheri ba.
Buɗe masa gate ɗin estate ɗin suka yi, ya danna hancin motar. Sai da suka je street na biyar kafin ya shiga. Ita dai nata ido ne, tunda ya ƙi magana kuma ya ƙi faɗan dalilin da ya saka suka zo nan ɗin. Amma ta fi tunanin abu mai muhimmanci ne ya kawo su. Da kansa ya buɗe gate ɗin apartment ɗin ya shiga da motarsa. Apartment ɗin masu kama ɗaya ba ƙaramin birge ta suka yi ba. Bayan ya yi parking motar ne ya kalle ta ya ce, "Bismillah ko?" "No Hamma, ka shiga ka fito, lokacin da na yi booking yana neman ya wuce fa. A ni ba ma da lafiya, kawai mu tafi gida." Matso da kansa ya daidai saitin fuskarta ya ce, "Me ke damin ki?" Gabanta ne mummunan faɗuwa jin sadab da ita sosai. Haɗiye wani mugun yawu ta yi. Dan ina ta ce, Ni ma ban sani ba, kawai ina jin ban da lafiya, kuma ban taɓa jin irin haka ba sai yau." Da ƙarasa maganan tana mai kawar da kanta gefe saboda kusan da ya da ita ƙara mata rashin lafiyar da ta ce tana yi ɗin yake. Hannunsa ya sa a haɓarta ya juyo da ita ya ce, "Kin ga, ni ma ba ni da lafiyan, kuma ina tunanin ina rashin lafiyan ki ne wanda ke damuna a yanzu, so ki zo mu je ciki, ba zan rasa magani ba. Nan apartment ɗina ne da nakan zo idan ina cikin damuwa. So duba da yayi nisa da gun aiki na yasa bana zaman sa. But nakan zo and you are my first guest, honey." Fita ya a motan ya zagaya, amma ita still ta ƙi fita don ji ta yi gaba ɗaya jikinta ya mata nauyi. Ganin ta ƙi fitowa ne yasa ya buɗe mota ya ɗauko ta cak daga cikin motan. Shigar da kanta ta jikinsa cike da kunya. Ta ce, "Hamma, kar wani ya gan mu." Dariya ya ce, "This is Lagos, sweetheart, and idan ma wani ya gan mu ai ba haramci aka ga muna aikatawa ba. Ni da ke ma'aurata ne." Tana hannunsa still ya saka key ya buɗe ƙofar ya shiga. Aje ta yi a ɗaya daga cikin kujerun falon masu mayan kyau, kana ya haura saman gidan ya ce yana zuwa. Bin falon take da kallo, yanayin da take tsintar kanta idan yana kusa da ita tun fitowarsa ta ji yana ƙara yawa. Cire hijab ɗin jikinta ta yi tana mai son jin iska ko za ta ɗan ji dama-dama, amma still kamar tana ƙara ma kanta bargo. Buttons ɗin riganta ta ɗan fara ɓalle sa tana mai kalle-kalle inda za ta ga switch ɗin AC. Tashi ta kunna ta dawo ta zauna tana mai son ta ji daidai. Hulan kanta ta cire ta miƙe tana mai fifita kanta da hannunta. Sakowa yana mai faɗin, "Lafiya?" "Zafi nake ji Hamma, ina zan watsa ruwa?" Duk da shi ma ya ɗan ji weird feeling ɗin da ya riga ya yi figuring out na menene, amma bai kai nata ba. Sakowa ya ce, "Bari dai na je na baki maganin ciwon nan, kamar na gansa a bedroom da na shiga, zo mu je." Tsaye tai tana mai son cewa ya je ya ɗauko. Ta je sama da ita kamar yadda ya shigo da ita ya haura saman da ita. Bai ajiye ta ko ina ba sai a kan gado. Kwantar da ita ya inda ita kuma ta yi saurin miƙewa tana kallon sa. Rike ƙugu yana kallon ta ya ce, "Na baki maganin ne ko na bar shi?" Button lips ta ce, "Amma ka bani mana, amma Allah ya sa ba ɗaci." Ta faɗa innocently. Murmushi ya tako har bakin gadon ya maida ta ta koma ta kwanta ya bi ta. Amma ta faɗa da ‘yar ƙararta jin ya kwanto kanta. Ya tsintsaye sa akan gashinta da yake a tsefe ya shaƙi ƙamshin da yake ya ce, "I love your hair." "Liar," ta faɗa cikin rashin sani, sai kuma ta yi saurin rufe bakinta da hannunta. Salon dariya ya ganin abin da ta yi ce, "Silly girl. Na san me kike tunani, well, ina kiran ki da blonde spoiled brat ne saboda son gashin ki da nake. I was just angry saboda akan ki yake. And you were very disrespectful time din and I hate na ganki kin fito da shi wajen nan don kowa ya gani." Haɓansa ya sa a wuyanta wanda hakan ba ƙaramin goosebump jikinta ya yi ba. Ƙoƙarin ture su ta fara ganin kamar abin zai wuce wasa idan ba ta yi da gaske ba. Rike hannayenta biyu ya ce, "Yes, I'm falling for you, Jasmine. Na fara son ki tun lokacin da kika ɓoye kina min messages. Na ɗauke ki matsayin human diary ina. I told you what I shouldn't. Lokacin da na san ke ce nake chatting da kawai na daɗa tabarmar kunya ne 'cause I can't undo what happened. I tried to forget about you but I couldn't. Nayi nayi, I tried everything I can possibly do but amma a banza. Dan na samu aurenki. I was being mean to you saboda na kasa sarrafa zuciyata ta daina mararinki. Ina ganin kamar babu mu, gani nake kamar I only love Nashwa saboda ni one woman man ne. Amma ƙaryar da nake wa kaina ta rinjaye ni. Na ce ki sama mana mafita ne, ki ce kina so a raba auren mu saboda na san ba za ki iya ba. So I used you. So my dear wife, let's forget about everything and be together. Ba na son taɓa ki ba da yardar ki ba. If you said no, I will back off, I promise." Shiru tana ƙoƙarin haɗa dukkan zancensa a kai don gani take kamar wani zai taɓa ta ta farka. Ganin ta yi shiru tana kallon sa ya sa shi tashi ya ce, "I understand. I won't force myself on you. I will respect your decision har sai lokacin da kika ji kin yarda da ni da soyayya ta." Hannunsa ya ji ta riko, wani murmushi ya kafin ya juyo ya kalle ta ya ɗaga mata gira. She will let him go, not a wannan irin yanayi. "I'm all yours," shine abin da kawai ta faɗa tana mai ƙasa da idanunta. Dariya ya koma yana mai bata wasu irin kisses masu rikita ƙwaƙwalwa.
Mayar masa take ita ma da zafi-zafi kamar yadda yake bata. Abin da basu taɓa expecting zai faru da su ba a rayuwarsu kenan. Freeing ɗin lips ɗin su ya saka idanunsa cikin nata. Ya ce, maganan, ya ce, "I'll take care of you, just submit your body to me, and maganan ciwon nan zan baki magani, babu zafi idan kika saka jikinki da ni. I will take care of your body slowly and gently. Ban san me yasa ba, I really wanna be this intimate with you saboda it's getting out of my control, so just relax, okay?" Kaɗa masa kai tai tana ƙara shagwabe fuska ta ce, "Amma Hamma, na ji an ce da zafi fa." Kissing nose tip ɗinta yayi ya ce, "Look, look into my eyes." Ba musu ta saka idanunta cikin nasa wanda take hango tsantsar soyayyarta a ciki, inda shi kuma yake ƙarasa ɓalla button ɗin riganta gently in the most sexiest way. Bata ɗauke idanunta cikin nasa ba har ya undressing nata duka. A daurin jikinta yake da dukkan soyayyarsa. Kowannensu ya yi nisa a cloud nine, babu wanda suke tunani ko wanda suke gani bayan su. Kowannensu ya yi nisa a foreplay, ganin ta kamu sosai da shi ma yana buƙata ya ji sa inda yake so da burin zuwa. So bayan addu'a kore shi ya faɗa cikin wannan duniya da bai taɓa tunanin haka take ba, da kwanciyar hankali da nutsuwa. 11:30. Kwance yana mai da numfashi a hankali a hankali, yana mai yi ma Allah tasbihi da ya bashi Jasmine. A yau ta cika masa duniyarsa, an baya tunanin da macen da za ta kuma samun wani gurbi. Kamar yadda ya ce shi one woman man ne, haka yake a tsarinsa, an ya samu nutsuwa sosai da ita. Kwance take amma ta juya masa baya, duk da kuwa ta gasa jikinta sosai da taimakonsa, amma ji take kamar yanzu ma zafin yake dawo mata. Murmushi da ya tuna irin yakushin da kukan da take masa akan ya bari, amma ina, a lokacin baya ji kuma baya gani, bai ma san tana yi ba. Mirginawa ya jawo ta jikinsa ya ce, "My Janan, fushin ne har yanzu bai kare ba kike juya min baya? After all, this conjitin is mutual fa. I need you kamar yadda kike buƙata na, an na kasa saita kaina ne, shi yasa fa na ji miki ciwon nan." Da shagwaba ta fara dukan kirjinsa a hankali tana cewa, Ni na ce maka ina buƙata?" Lakace mata hanci ya ce, "Gulman wofi, lokacin da kike ta kiran sunana kina ihun daɗi, wa ya ji?" Lume kanta ta a jikinsa tana mai jin kunyarsa sosai. Janta ya jikinsa sosai ya rungume ta ya ce, "Matana, second round mana, please." Tuya sai ta juya masa baya tana cewa, "Ni a'a wallahi." Dariya ya sa ya ce, "Naji, naji, dawo na ji ɗuminki. Na yi mana ordering pizza, mu ci mu yi sallah sai mu koma gida." Wasa ta fara da faffaɗan ƙirjinsa ta ce, "Hamma, mu kwana a nan na yau ɗaya. I love this place." Shafa gashinta ya ce, "Okay, za mu kwana, amma sai kin ce kina so na. Duk da dai kin faɗa lokacin da baki hayyacinki, amma ina so na ji da bakinki a cikin nutsuwarki. Sannan Hamman nan ni bana so kina faɗa min a sakin suna." Jan hancinsa ta ce, "I love you so much, honey bunch." Cafke lips ɗinta ya fara kissing passionately. Ɓangaren Zinatu kuwa tana jin fitar su ta rasa inda za ta saka kanta. Gashi bata san inda suka je ba. Tsoro da fargaban abin da zai faru ya sa kai tsaye ta nufi gidan Nashuwa bayan ta kira ta ta ce mata tana gida. Tare tarar da ita da Karim a gidan, a tsorace ta tsugunna ganin yadda suke zuba mata ido suna jira su ji abin da ya kawo ta. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Anti, mun shiga uku wallahi, maganin nan da kika bani." A zabar Nashuwa ta miƙe ta ce, "Kan bura uba, kar ki faɗa min ya zube. Kin san Allah ɗaya, kin san da ya na samu abin nan, wallahi in ya zube zaki gane kuranki. Kin san yadda na sha wahala? Wannan abin in ka sha shi baka tsallakewa. Kamar yankan wuka haka yake, in baka samu cin mace ba dan uwanki ma zaki bi. Ya ce ki salwantar min da abu ya start explaining." Zukar majina Zinatu ta ce, "Wallahi antina, billahi lazi zuba masa naya abin sha da niyyar na kira ki ki zo tunda mun samu dama, amma kawai sai suka fita da wannan shegiyar Jasmine ɗin, kuma wallahi duka na juye. La ilaha illallah. Kana ji ko Karim, kana jin mai shegiyar ba ƙauyen nan ta yi ko? Sun fita tare fa ta ce, shikenan na shiga uku ni Nashuwa, shikenan." Sakalauyar riga Zinatu ta ce, "Dan kan uwarki ina suka je?" Cike da tsoro da fargaba abin da za ta ce mata ta ce, "Wallahi ban da masaniya." Da ihu ta fara kiran mai gadin gurin tana cewa, "Ruben, unchain Tiger now, ya zo ya galgala min naman yarinyar nan." Wani sanyi Zinatu ta ji yana bin jikinta, ga wani karkarwa da jikinta yake tunda ta ji maganar Tiger. Kallon ƙasanta ta yi ta ga fitsari ne take a zaune a gurin. Kallon ta Karim yayi da tsana ya ce, "What the fuck, fitsari?" Cikin kuka da kiɗima ta ce, "Ya sun kwacewa yayi, na rantse ban ma san na yi bai mai martaba, wallahi kwacewa yayi, ban ma san ya aka ya bar marata ba." Jin haushin Tiger ya sa ta tashi ta fito a falon don guduwa daga gidan. Tana fitowa kuwa ta hango Tiger yana kaɗa jela, na na riƙe da kwala ɗinsa. Suna haɗa ido ta juya a miliyan, inda su kuma suka saki Tiger na rufa mata baya. Ai tana samu Allah ya bata sa'a ta fita a gidan, ta surfafi kwalta ta ringa ɗirkar uban gudu.
Na ceton rai har da ta daina jin haushin Tiger. Hauka hauka haka Nashwa da Karim suka ringa neman su Shirem. Da inda ta san za ta gansu, amma ba su nan, babu alamar su. Kuka take sosai, Karim yana rarrashin ta. Cikin kukan ta ce, "Ba ni na yi, Karim, I've been waiting for this moment for years, sannan a ce just a blink of eyes wata ta zo ta ƙwace min dama ta. Wallahi ba zai yi ba, ta mutu wallahi." Ɗauke hannunsa ya daga jikinta jin abin da ta faɗa. Ya ce, "Za ki kashe ta kenan? So just know this, idan wani abu ya same ta, wallahi I won't spare you. Tunda ke kanki kaɗai kika sani, and da kike ta wannan haukan, kin tabbatar da were intimate ne, since we are sure akan ba su taɓa zama intimate ba kamar yadda waccan ƙazamar yarinyar ta faɗa. Amma kin zo kina tuma mutane tiriri. Just know that ba ke kaɗai kike iya snapping fingers ba." Ganin da gaske ya hau ne yasa ta yi saurin saita kanta, dan ta san halinsa sarai, ba shi da mutunci. Rike hannunsa ta ce, "Oh please Karim baby, I just said it out of rage. Kai ka san ina tare da kai. Kawai na kasa yarda ne da wai suna tare. Ka san yadda nake kishin Shirin fiye da kowa, amma ka yi haƙuri mana. Don Allah, kawai faɗa nake." Sakin fuskarsa ya ce, "Shikenan, yanzu me abin yi?" Gyara zamanta ta ce, "Dole mu raba su, we have to do something that will separate them." Something like?" Faɗa da murmushinta ta ce, "Listen." Tana gama faɗa masa plan ɗin da ke kanta ya fashe da wata irin dariya. Ya ce, "Ke duniya ce, Nashwa." Wani side smirk ta ce, "Ba ni da kyau, we are going to execute it as soon as possible. Saboda ba zan iya ƙara wani jira mai tsayi ba. And in the process dole mu nemi waccan kucakar yarinyar. Ka bari zan neme ta, I can't wait 'cause it's gonna be fun, har na hango idanun little Jasmine. Oh, honey." To ba sauraro, nan za mu kwana, kasance da ni a kashi na gaba. Mu kwana lafiya.